Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most merciful, gracious, sustainer, master of the day of judgment, Thee alone we worship and we seek for help. Guide us to the straight way, to the way of those that you bestow and imputed your mercy, not the way of those that are to your anger. May the peace and the blessing of Allah continue shining upon all the prophets of God, from Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zachariah, John the Baptist, Job, Jonah, Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Joel, Micah, Habakkuk, David, Solomon, Isaiah, Jesus Christ, and lastly, to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I want to use this advantage to respond or to repel one attack or to respond one question asked by one of our brother, Muslim or what, I don't know which position I will put him. Ina so in yi amfani da wannan daman saboda amsa wata tambaya, ko kuma in ce wannan magana raddi ne ga duk wani ɗan Shi'a wanda yake Najeriya da ma wanda baya Najeriya. Kwanaki na yi wani faɗakarwa akan illan kashe musulmi da kuma kashe mutane da Boko Haram suke ba gaira ba dalili. Mutane sun min comment a posting ɗin har mutum 2,000 da wani abu. Amma bayan comment ɗin, wayansu sun turo min wani sako. Da na niyya in yi shiru da sako, amma sai wani abokina ya bani shawarar in yi magana. To shi yasa nake son yi magana akan saƙon da 'yan Shi'a suka turo min. Ya aka yi na san 'yan Shi'a ne suka turo min saƙon? Wajen mutum 200 da wani abu. Saƙon abin da ake faɗa daga farko shine, kai kana faɗakarwa ba don Allah ba, kana yi ne don ka kare gwamnatin Najeriya, sannan kuma ka kare Nigerian Army. In har dan Allah kake faɗakarwa, sojoji sun kashe mutane a Zaria, ba su ji ba, ba su gani ba, ba tare da wani dalili ba, me yasa baka taɓa wa'azi akan wannan ba? Su wanda aka kashe a Zariyan ba musulmai ba ne? Sannan shugaban sojojin Najeriya Yusuf Tukur Buratai ya sa yaran shi sun kashe aka da wannan shine irin saƙon da suka turo min. To sai na ga ya kamata in amsa wannan tambayan. To duk wanda suka turo min saƙon nan, na tabbatar 'yan Shi'a ne. Abu na farko da nake so ku sani, ni Adam Amin Sa'id o Adam Ashaka, a aƙida na Shi'a ba addini ba ne, kuma Shi'a ba musulunci ba ne. Ba abun da ya haɗa Shi'a da musulunci, kamar yadda ba abun da ya haɗa Boko Haram da musulunci. Na yi faɗakarwa faɗakarwa da dama a game da matsalan Boko Haram. Saboda me? Saboda ni soja ne. A ɗan ilimin da Allah ya bani ɗan kaɗan, in har zan yi faɗakarwa, ni ya fi kowa dacewa in yi magana akan Boko Haram. Why? Because I'm a soldier. Boko Haram dama ni maƙiyana ne, abokanin gabana ne. Ni Boko Haram abokanin gabana ne. That is the truth matter. Because who no go, no go know. Mu da muke ma'amala da Boko Haram, ma'amala da su irin shine yadda muka shiga wuraren da suke, muke ganin irin barnan da suke da irin ceto rayukan mutane da muke. Yanzu haka nan jejin da kuke gani, yanzu haka muna cikin jeji for operations. I'm in this operation for almost 4 years. Ban taba zama a cikin gari ba, a cikin jeji nake. Saboda haka duk wanda ya san halin Boko Haram ko barnan Boko Haram, a bayana yake. Yanzu haka maganan da nake gaya maka, muna cikin jeji, cikin jejin Sambisa Forest. So saboda wannan shine dalilin da na ga barnan da 'yan Boko Haram suke, nake faɗakarwa a kai. Sannan kuma nake faɗakarwa a wa'inda suke amfani da Boko Haram su judging Islam, su san ba haka abun yake ba. Da Boko Haram da Shi'a kusan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, saboda 'yan Shi'a su ma suna da kusan ra'ayin 'yan Boko Haram, na Boko Haramun ne. Sannan shi shugaban Boko Haram Muhammad Yusuf, who even generate or establish Boko Haram since from the grassroots, shi Muhammad Yusuf yaron El-Zakzaky ne, ya yi karatu a hannun El-Zakzaky. Ko shi El-Zakzaky da yana da wannan aƙidan Boko Haramun ne. Amma me yake faruwa? Saboda su lokacin da 'yan Shi'a suka fara wannan da'awan Boko Haram, su 'yan Shi'a a lokacin da suka fara da'awan Boko Haram ba su ɗauki abun serious kamar da su 'yan Boko Haram suka ɗauka ba. Sannan kuma su 'yan Boko Haram sun fi 'yan Shi'a rashin tsoro. Wannan shine dalilin da suka ɗauki makami suka fara fito na fito da gwamnati. Amma dama can 'yan Shi'a cikin aƙidan su ba sa yarda da gwamnati. Wannan tana ɗaya daga cikin aƙidan su. To abun da nake so na faɗa shine Shi'a ba musulunci ba ne, ba abun da ya haɗa addinin musulunci da Shi'a. Saboda me? Me ake kira musulunci? Sannan kuma saboda a musulunci duk wayanda suka kafurce, Allah ya kira su kafurai a Qur'ani. Me dalilin da yasa Allah ya kafurta su? Na farko, ba su yarda da Qur'ani ba, ko ba su yarda da Allah ɗaya ba ne, ko ba su yarda da Annabi Muhammadu ba. In ka baka yarda da ɗaya a cikin wannan ba, Ka zama arne. 'Yan Shi'a ba su yadda da Ƙur'ani ba. Bari in ba ku misali. 'Yan Shi'a suna zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zagin sahabbai ƙaryata Ƙur'ani ne. Ya ayyuhal lazina amanu guda 600 da wani abu ne a cikin Ƙur'ani. Bari in yi amfani da ayoyi biyu ko uku saboda ƙarancin lokaci, inda Allah yake magana akan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Suratul Ali Imran, aya na 110, Allah ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf." Allah ya ce, "Wa tanhauna 'anil munkar." Sai Allah ya ce me? Allah ya ce, "Wa tu'minuna billah." Su wa'annan sahabban Annabi Muhammadu su ne fa Allah yake magana su, ya ce, "Kuntum khaira ummati," su ne mafi alkhairin, meaning they are the best among the whole congregation of mankind. They are the best ummah among the whole congregation of mankind ever raised. Duk wani musulmin da zai shiga ƙarƙashin ayan nan a yau zai ci albarkacin su ne, saboda asalin maganar da su ake yanzu. Kuma in kai imani, kai irin aikin da suka yi, kai ka ci albarkacin su, ka shiga ƙarƙashin ayan. Kun ga kuma Allah ya ce, "Wa tu'minuna billah," su ne wanda suka yi imani na gaskiya. Kun ga annan Allah ya tabbatar da sahabban Annabi Muhammadu masu imani ne. A cikin Suratul Hujurat Allah ya ce, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Dalilin saukar ayan nan, sahabban Annabi guda biyu ne suka yi fada, suka samu saɓani a tsakanin su. Wayansu daga cikin su a sun samu sabanin, Allah ya address su, ya ce, "Kuntum khaira ummat," ya ce musu, "Innamal mu'minuna ikhwatun," shi mumini dan uwan mumini ne, meaning bai kamata su samu saɓani a cikin su ba. Kaga wannan Allah ya address su akan su muminai ne. A cikin Suratul Anfal da Allah ya ce, "Muhammadun Rasulullah," Annabi Muhammad manzo Allah ne, ya ce me? "Wallazina ma'ahu," wa'anda suke tare da shi, "ashidda'u alal kuffar," they are very harsh against disbeliever. Ya ce, "Ruhama'u bainahum," sannan kuma they are merciful in between them, so meaning they love each others. Kun gani? To kun ga in kuka duba wa'annan ayoyin, duk wannan Allah yana ba su shaida mai kyau. Tunda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, wa'anda suke tare da shi, su waye suke tare da shi? Kun ga sahabban shi. Wata aya ta ƙarshe a Suratul Bayyinat, Allah ya ce, "Radiyallahu anhum wa radu an, zalika liman mai liman khashiya." Kun ga Allah ya ce, "Radiyallahu anhum wa radu," Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da shi. Duk wanda ya mutu daga lokacin da aka halicci duniya zuwa yau, in har ba annabi ba ne, babu wani wanda ya isa a yau ka buga ƙirji ka ce mishi yana cikin aljanna. Wallahi tallahi baka isa ba. Amma su sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai mutane guda 10 wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya musu alƙawari bishara da aljanna tun a nan duniya. Su ne al'ashara al-mubashirina bil janna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Abubakar Sadiq bil janna, Umar ibn Khattab bil janna, Uthman ibn Affan bil janna, Aliyu ibn Abi Talib bil janna, Talha ibn Ubaidullah bil janna, Zubairu ibn Awwam bil janna, Abdurrahman ibn Auf bil janna, Sa'adu ibn Abi Waqas bil janna, Sa'id ibn Zaid bil janna, and Abu Ubaida ibn Jarrah. Wayannan su ne mutane 10 tun daga nan duniya Annabi Muhammad ya shaida su ‘yan aljanna ne. Waye ne Annabi Muhammadu? Sai ka koma suran da Allah ya ce, "Wan najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa." Sai Allah ya ce me? "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa." Shi Annabi Muhammadu Allah ya ce, "Ma yantiqu anil hawa," baya faɗin son ran shi, duk abin daga illa he abin da aka mishi wahayi yuha aka ce ya ce sannan ya ce. Tunda Annabi Muhammadu ya ce ‘yan aljanna ne, kun ga ya tabbata ‘yan aljanna ne. Wata ayan a Suratul Ma'ida Allah ya ce, "Ya ayyuhar rasul," ya kai wannan manzon, "balligh ma unzila ilayka min rabbika, isar da saƙon da muka saukar maka. Wa in lam taf'al, in baka yi haka ba, fa ma ballagta risalata, wallahu ya'simuka minan nas." In baka yi haka ma baka saukar da me ba, sai Allah ya ba da me, Allah kuma ya ba da shaidan duk saƙon da Allah ya aiko da shi ya saukar. To kun ga wa'annan al'ashara mubashshirina bil janna, a cikin su ‘yan Shi'a, a cikin su ina ga kusan Aliyu ne kawai ‘yan Shi'a ba sa zagi. Da kunne na na ji El-Zakzaky yana zagin Sayyiduna Abubakar, yana zagin Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya addressing ɗinsu a Suratul Ahzab da su ne uwar muminai mata. To kun ga dukkan wa'annan ayoyin da suka yi honoring ɗin sahabban Annabi Muhammad, amma 'yan Shi'a suna zagin su. Kun ga zagin su da suke ya tabbatar da me? Ya tabbatar da kafircin 'yan Shi'a. Wannan kafirci ne. Saboda a cikin Suratul Qalam, sai Allah ya ce, "Fazarni, fazarni wa man yukazzibu bi hazal hadisi Sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Allah ya ce ka bar ni da waɗanda suke ƙaryata Qur'anin nan. Su suke ƙaryata Qur'ani? Allah ya kira mutane a Qur'ani ya ce mutanen kirki ne, kai ka ce mutanen banza ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane a Qur'ani ya ce mutanen kirki ne, ku 'yan Shi'a ku ce mutanen banza ne. Kuma kun shiga ƙarƙashin ayan da Allah ke ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha. Allah ya ce ka bar da duk wanda yake ƙaryata Qur'ani nan. Allah ya ce mutanen kirki, ku ku ce mutanen banza. Annabi Muhammad ya ce mutanen kirki, ku ku ce mutanen banza. Allah ya ce I just grant them a respite for a while. Allah kawai ya mu Allah meaning Allah zai fito musu, zai in ya tashi kama zai kama su ta hanyar da ba su yi tsammani ba. Kun gani? Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce his plan is a very strong. Kuma wannan shine abun da ya faru da ku, kuka dinga ta iskanci, kuna ta zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya tashi kama ku, me kawai chief of army staff yana cikin tafiyan shi kuka tare shi. To kun ga wannan talalan da Allah ya muku shine ran da zai kama ku, shine ran da kuka tare chief of army staff dai General Buratai. Mu zo maganan da kuka faɗa, 'yan Shi'a, kuka ce bana wa'azi an kashe 'yan Shi'a da sauransu. Ina so ku san wani abu: Nigerian Army, they are not after religion. Su Nigerian Army ba ruwansu da magana addini. Ina so ku san da wannan. Idan ka shiga aikin soja, in ka ce iskanci za ka yi, ba ruwan army da iskancin ka. Inda duk abun da aka saka za ka je ka ta iskancin ka can ta matsayi maka is your own business. In kuma ka ce addini za ka yi, army ba za ta hana ka ba. Ni yanzu ba gashi nan ba, ina ta faɗakarwa lokaci ina sa su har mutane suna ganin suna ta mutane da yawa da su a wannan gidan sojan. A dalilin da'awa na, wallahi tallahi, na rantse da Allah, akwai mutane da suka karɓi musulunci wanda na yi da'awa da su ni face to face. Ina cikin wannan army din, na yi debate da ni da mutanen da waɗanda ba musulmi. A dalilin wannan debate din wa'insu mutane sun musulunta, sun musulunta. To kun to su Nigerian Army, idan ka ga dama ka yi addini, in ka ga dama kar kai, su in dai za su ce ka yi, ka yi, su babu ruwansu da kai. Shi za mu gashi nan ina ta wa'azi in ta amfani. Wani lokaci za ku ga social media, za ku ga ko da Kiristoci a cikin church suna ta waye, ba ruwan army da wannan. Saboda haka abun da nake so 'yan Shi'a ku gane, ina so kowaye idan za ku yi adalci, me ya faru tsakanin 'yan Shi'a da Lieutenant General Yusuf Tukur Buratai? Chief of Army Staff zai je passing out na 63 73 regular intake, that is 2015. Is part of army tradition. Chief of Army Staff must attend every passing out parade, neither soldiers passing out or officers passing out, that is in NDA. Even if Chief of Army Staff ba zai yi attend ba, he must send his representative. Wannan is part of army tradition. General Buratai, Chief of Army Staff, zai tafi passing out a Zaria, haka kawai kuka zo kuka tare hanya, kuka ce ba zai wuce ba. Tun da nake a duniya ban taba ganin rashin kunya da jahilci da daƙiƙanci irin na wanda 'yan Shi'a suka yi na tare Chief of Army Staff ba. Ku in har you have got in you to stop or to block a Chief of Army Staff, shugaban duk sojojin Najeriya, ku tare shi ku ce ba zai shiga Zaria ba. To a wani dalili, 'yan Shi'a? Na farko, ku ba gwamnati ba ne. Wallahi ko sarkin Kaduna ko sarkin Zazzau bai isa hana Chief of Army Staff shiga Zaria ba, ko gwamnan Kaduna, billahi lazi, bai isa hana shiga Zaria ba. To a wani dalili? Kun ga na farko hanyar nan na gwamnati ne, sannan inda zai je shi bai hana ku yin abu, ku za ku hana shi, 'yan Shi'a. Ina so ku yi adalci a abun da ya faru tsakanin 'yan Shi'a da Chief of Army Staff. Chief of Army Staff zai tafi, haka kawai kuna muzahara ko ya mutu a ranku. Inda ba ku tare shi ba ruwan shi da ku. 'Yan ɗariƙa suna yin maulidi, su fito su cika hanya su ta abubuwan su. Kun taɓa ji sojoji sun kashe su? Ba ruwan sojoji. Saboda me? Saboda ba su tada zaune tsaye ba. Kiristoci wani lokaci lokacin Xmas za ku ga sun fito sun cika titi suna ta abubuwan su, amma kun taɓa ji sojoji sun kashe su? Saboda me? Saboda ba su taɓa tada wani rikici ko wani abu. Wato yanzu 'yan Shi'a ran da kun wuce, Chief of Army Staff ya wuce shi, ba ruwan shi da ku, ba ruwan shi da ku. Amma kuka tare shi kuka ce ba zai wuce ba. Colonel Jan Wuya, Colonel da kanshi ya fito yana ba ku haƙuri, yana haɗa ku da Allah, 'yan Shi'a, ku yi haƙuri su wuce. Duniya ta gani, an yi bidiyo. Wallahi tallahi 'yan Shi'a ku haƙi. Lieutenant General Yusuf Buratai, Chief of Army Staff, billahi lazi ya muku adalci. Duk wanda ya ga wannan bidiyon, in zai yi gaskiya kuma zai adalci, ya san wannan ya nuna Buratai wallahi tallahi mutum mai adalci ne, kuma ya yi wa 'yan Shi'a adalci. Yana Chief of Army Staff kuka tsire shi kusan awa ɗaya, bai ba da oda a muku komai ba. Aka kira El-Zakzaky a waya, aka gaya mishi ga yaran shi sun tare. Inda army azzalumai ne, za a kira El-Zakzaky a waya, aka ce wa El-Zakzaky ya muku magana ku matsa. El-Zakzaky ya ce shi tunda an fusatar da ku, he can not control you again.
Wannan shine magana da ya fara kuma bata Chief of Army Staff lokaci kusan awa 1, amma saboda irin adalci nashi bai sa a muku komai ba. Colonel ya fito, army spokesman of that time, ya fito yana ta baku haƙuri, yana ta baku haƙuri, duniya ta gani. Colonel, hai, haba 'yan Shi'a, haba 'yan Shi'a, ku dube ni, ku dube ni, ku duba wannan fa, wannan igiyan. Shekara na 9 a gidan soja na ma igiya na ɗaya, 2011 NA oblique 66 intake. Wannan shekaran da zamu shiga, in Allah da zan samu igiya ta biyu, but I'm proud of my rank. Ni yanzu am a lance corporal. Bayan lance corporal, ku duba: corporal, sergeant, staff sergeant, warrant officer, master warrant officer, sannan AWO, army warrant officer. In officer rank muna da second lieutenant, lieutenant, captain, major, lieutenant colonel, colonel, brigadier general, major general, sannan lieutenant general. 'Yan Shi'a, kuka tsallake duk wa'annan, kuka rasa wanda za ku tare he lieutenant general, chief of army staff, ku ce wai ya koma, wai ba zai shiga Zaria ba. Zaria ta ku ce? Yanzu ku 'yan Shi'a kun yi wa kanku adalci? Chief of army staff ku tare ku ce ba zai shiga Zaria ba, tsabar rikici da tsabar rashin sanin ma me ake kira ruwa, kuma tsabar rashin sanin waye soja. Boga me aka rubuta a depot? A rubuta "no going back" ba? To na rantse da Allah, ko ni Adam Ashaka da wannan igiya na waɗin, billahi lazi babu dan Shi'an da ya isa hana ni shiga Zaria, balle chief of army staff. Colonel ya sauko ya dinga ta baku haƙuri, ko ki ku hakura. Sannan daga baya abun da zai faru ya faru, aka muku setin hamma da gyaran kafireto. Sannan kuma he kuka fara yanzu ba a muku adalci ba, ku ba ku ɗauki makamai ba, sannan kuma sojoji sun ɗau makamai. Okay, to kun san ba ku da makamai, kuka tare sojoji masu makamai, kuka ce ba su je inda za su je ba. Passing out da je bai muku magana ba, inda ba ku tare bai ku wuce wanku ya wuce wansu. Saboda haka abun da ya faru tsakanin 'yan Shi'a da sojojin Najeriya, duk wanda zai adalci ya san 'yan Shi'a ne ba su da gaskiya. Kuma wallahi bari in ga muku wata magana, billahi lazi 'yan Shi'a kun ci sa'a, billahi lazi kun ci sa'a. I'm just telling you the truth, kun ci sa'a. Kuma ina ba ku shawara, 'yan Shi'a, abun da kuke ba musulunci bane. Ku nemi ilimin addini, ku yi musulunci, ku yi abu mai kyau. Billahi lazi in ba haka ba, hera nan gobe kiyama kun mutu, he ku samu duk abun da ku yi a duniya shirme ne. Ku je ku nemi ilimi, ku yi karatu. Ga nan tafsirin ku, duk wanda yake jin lakcocin El-Zakzaky, El-Zakzaky he awa 2 yana lakco, ba zai ja maka aya ƙwaya ko aya ƙwaya biyu ba. Shi a aƙida ne wanda aka gina ta akan jahilci. Shi karan kanshi shugaban nakun El-Zakzaky, shi karan kanshi El-Zakzakin jahili ne, ba wani ilimin addini bane da shi ba. Gashi na lakcoci banda labaru da misali an yi kaza, bayi da wani aiki. Ga nan tafsirin shi El-Zakzaky, abu baka saka fito tafsiri wanda ya fassara Qur'ani, ya karanta Qur'ani ya fassara ba. Billahi lazi baka saka kawo ba. Saboda haka aqidan ku aqida ne kuka gina akan jahilci. Wannan abubuwan da kuka ta da rikici da gwamnati da wani waye, wannan duk ba zai kai ku. Wannan ba shi bane musuluncin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Kuma rikicin da kuka ja, ai dama Allah ya faɗa. Bari in ba ku address don ku san inda ayan take. A Suratul Anfal Allah ya ce: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Allah ya ce ku ji tsoron wata fitinan da idan har kuka tada ita, in ta tashi ba za ta shafi har in ta tashi za ta shafi har wa'anda babu ruwansu. Kun ga shine abin da ya faru. Ku 'yan Shi'a, iya wa'anda suka tare chief of army staff a hanyar Zaria, kun ga, amma da rikicin ta tashi, har 'yan Shi'an da suke gida wanda ba su san me ya faru ba sanda abun ya shafe su. Kun gani? Shi yasa musulunci a kowane lokaci, addinin musulunci ba addini bane na rikici. Saboda idan ana zaman lafiya, musulunci ya fi ci gaba. Kuma jihadi da ilimi ake jihadi, ana jihadi ne da ilimi. Musulunci ya fi ci gaba in ana jihadi, ana karantarwa, ana wa'azi. Yanzu Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, kai saka ce ba yi jihadi a Najeriya ba? Abubakar Gumi rahimullah, kai saka ce bai jihadi a Najeriya ba? Albani Zaria, kai saka? To irin jihadin da suka, irin wannan shirmin da ko zo ne, babu wanda ba namiji ba fa, billahi lazi. Amma mutum yana tunani in ya je lahira me zai samu. I'm just telling you the truth. Saboda haka abin da ya faru tsakanin sojoji da 'yan Shi'a, 'yan Shi'a ku ne ba.